أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام alaikum ya ikwatul Islam wa ikwatul iman. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin a wauta. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku yi share, ku yi like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. A mafarkin wauta, malamai sun ce mafarkin wauta yakan yi nuni akan jahilci. Wasu malaman kuma suka ce wauta a mafarki yakan yi nuni akan, yakan yi dalala akan samun nasara akan maƙiya. Sannan yakan yi nuni akan ɗaukakan daraja. Amma malamai sun ce mutumin da ya yi mafarki cewa gashi ya yi wauta, wannan yana nuni akan zai yi jahilci. Saboda zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa fa in kana allazi alayhi alhaqqu safihan, yawwa, ayan kenan. Wasu malaman kuma suka ce mutumin da ya mafarki ya yi wauta a mafarki, shi kuma wannan yakan yi nuni akan zai ɓata addininsa. Saboda zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shaɗaɗa. A jama'a, a nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu, Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.